Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai ni ka fara batu mafi girma, dangon kaɗai na amin tuna nemi alfarma, baiwar da kai mani da ka daɗo ta yanzu ma. Bangar kuwa ta tsari.
Bismillah. Assalatu assalamu ala rasulillah. Alhamdulillah. Fa subhanallah. Hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahul hamd fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhirun. Yakhruju al hayya min al mayyit wa yakhruju al mayyita min al hayy wa yuhyi al arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu وإليك النشور. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. Amma ba'du, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da aron rayuwa da dama, ga mu cikin rana ta shida a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan na shekara hijiran ma'aiki mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi 1446. Yana daidai da shida ɗin ga watan uku miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara 2025. Kuma insha Allah ta'ala, kamar kullum, ɗan tattauna wani abu game da azumi. Azumi, kamar yadda aka sani, yana da farillai guda uku. Yana da farillai guda uku. Farillarsa ta farko shine niyya. Niyya kuma a kwana da ita. In ya ce a kwana da ita, yana nufin ya zamo mutum ko da alfijiri zai fito yana da labarin ganin wata, ya san an ga wata. Kada ranar da ake duba wata ya kwanciyarsa bai samu labarin ganin wata ba, kuma bai samu ya tashi ya yi suhur ba, a waye gari an ga wata ya ce yana azumi, to bai kwana da niyyar ba. Shi yasa ya kawo almabitu bin niyya, a kwana da niyyar ta niyya. To wannan shi ke da azumi, wanda ya san labarin ganin wata ya ƙudiri niyya kamin fitowa alfijiri. To shine farilla ta farko ta azumin watan Ramadan. Kuma ai ya tabbata innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sannan farilla ta biyu akwai al'imsaku, wato kamewa daga barin cin abinci da barin shan abin sha da kuma dukkan waɗansu sha'awoyi, wato wanda suka jibinci jima'i. Wannan farilla ne, dole ne ga mai azumi ya yi haka. Sannan ba wai kawai na aikatawa ba, a hadda farlancin barin gani, barin saurare na dukkan sha'awoyi da kuma barin tuntuntuni akan sha'awa. Shi ma yana daga cikin abin da aka wajabta ma ɗan adam kada ya yi. A farilla ta uku shine azzamanu, wato lokaci. Wuni da kwana awa 24 ne. Wuni awa 12, dare awa 12. To baka cewa bari in ɗauki dare saboda da rana ina hidindimu, ni zan yi azumi na daga 6 na safe zuwa 6 na asuba. Da dare zai ya yi sahur ɗin shi, ana gama sallar magariba ya yi isha'i ya kwanta ya kama baccin shi, asuba ta iya tashi ya buɗe baki, ya ajiye azumi. To wannan zamanin ba shi ake so a azumta ba. Zamanin da ake so a azumta, Fitowar alfijiri na safe zuwa faɗuwar rana dare, wannan zamanin shi ake buƙata. Allahumma sai abin da ya shafi maslaha ta mutanen Eskimo, mutanen Eskimo da mutanen yamma mai nisa. Su akwai waɗansu yankunan ƙasashen Europe inda yake yamma ce ta ɗan yi nisa, sukan ga rana wani lokaci watanni, sukan ga dare wani lokaci watanni. Su ma mutanen Eskimo haka suke, kusan su wata 6 suke a rana, wata 6 a dare. To in Ramadan ya faɗa musu a lokacin rana ne gaba ɗaya, ba su ganin fitowarta ko faɗuwarta ba dare, to shikenan sai a auni awoyin. In ya faɗa musu lokacin dare sai a auni awoyin, sai zama awoyin za a auna. Kamar mutanen Ingila yanzu azumin su yayi zurfi, suna azumi yanzu kusan awa 18 ko awa 18 ko 17 da wani abu. To su dai fatawan malamai sun ce tunda dai har ranar ta fito ta faɗi, to kuma haka za a yi ta din. Za a ga ɗan daren ya zama musu ɗan kaɗan, da zaran rana ba ta faɗuwa sai can wajen kusan 10n dare take faɗa musu ko 11, su yi buɗe baki. In suka yi buɗe baki, da an ɗan yi sallar isha'i aka yi tarawih, da an ɗan yi jim wajen ƙarfe 11 da wani abu kuma alfijiri ya hito. Kaga dai wuri ya zama abin da haka, daren ya koma ɗan awa 3 da wani abu ko awa 4 daren duka. Amma tunda akwai shi dai haka wannan zamanin haka za a yi shi. Wanda bai iyawa in ya ji zai sha wuya ya aje. To wannan su ne farallan azumi. A sai sunnoni su kuma guda biyar ne. Sunna farko ta azumi shine buɗe baki. Mai azumi ya yi buɗe baki sunna ne, sunna kuma mu'akkada mai ƙarfi. Sunna ne mai azumi ya buɗe baki. Kuma sunna ne in zai buɗe bakin, sunna ta biyu kenan, ya buɗa da wani abu ratab aw tamr aw ma. Sunna ce a ce ya samu wani abu da wato wuta bata dafa ba, wani abu da yake ɗanye ne kaman gwaba ko lemu, wani abu da ba a dafa ba, ya zama da shi ya buɗe baki. Dabino ne farko shi ake buƙata. In ba a samu dabino ba sai a samu wani abu wanda wuta bata dafa ba. In ba wannan ba sai a buɗe baki da ruwa. Sai in ba a samu ruwa ba ne ba, mutum zai fara buɗe baki da ƙosai. Masu kawo ƙosai Allah saka alkhairi nan wajen buɗe baki. Amma dai da dabino yau gaba, in ba dabino ruwa shi ya yi sunnantuwa, sa'an nan abin da wuta ta dafa. Eh, ko dabino farko, sa'an nan abin da wuta bata taɓa shi ba, in ba wannan ba ruwa. To in ba wannan ba sannan sai abin da ya samu. Wannan shi ma sunna ne, shine sunna ta biyu. Sunna ta uku, wato mutum ya addu'a lokacin buɗe baki. Kada kai buɗe baki ba kai addu'a ba. Walhali kuma an ce mai buɗe baki yana da wata addu'a ta musamman wacce Allah ta'ala baya maida ta, baya maida ta, in yayi ta an karɓa. To sai mutum ya yi addu'a bayan ya buɗe baki din. Sunna ta huɗu, suhur. Manzo Allah bai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa abin nan wato ku yi sahur ya ku bayan Allah, domin al'umma ta ba ta gushewa a cikin alkhairi muddin tana sahur, muddin tana sahur. To ana son wannan ya zama mutum ya yi sahur. A sunna ta biyar, jinkirta sahur din. Ana son lalle mutum ya yi sahur ko da ruwa ne, ko yaya ne. Akwai masu cewa in sun yi sahur suna samun abin nan wato magwas ko abin nan su riƙa samun abin nan. To amma ko yaya ne a yi sahur ɗin ko da ruwa ne. Kada kuma ka yi shi tun farkon dare, tun wajen ƙarfe 10 ka yi sahur ka ce ka kwanta. Sunnancin sahur ya fara daga in 12n dare ta gota. In 12n dare ta gota, to daga nan sunniya ta sahur ta fara. Amma ana son mutumin da ya ja sahur, ya jinkirta shi, ya ja shi, ya ja shi, ya ja shi, har ya kasance tsakanin gama sahur ɗin shi da fitowa wato alfijiri bai wuce a karanta aya 30 ba ko aya 40, wato gwargwado kamar ka ce minti 15.
Minti 15 na abin da mutum ya gama suhur, alfijiri ya fito. To an fi son irin wannan suhur. Akwai sunna ta shida wadda wasu malamai ba su sa ta a cikin sunna ba, cewa gaggauta suhur din, a gaggauta buɗe baki. Buɗe bakin sunna ne, gaggauta shi shi ma sunna ne. Sai suka haɗe buɗe baki da gaggauta shi, wato kada kai jinkiri a kira sallah ka ce kai sai ka gama magariba kake buɗe baki, ko ai kai sai ka ga dare dulun dulun, duhu ya yi, ka ga sai duk sai shafaƙi ya ɓace, saboda shakkun da kake da shi na kada a ce azuminka ƙila ko an ka karya shi. Ana son gaggauta buɗe baki da zaran an kira sallah, kuma in ba a kira ba, mutum na da agogo ya san sadda rana take faɗuwa, ya ga lokacin faɗuwar ranar tana faɗuwa, to ya buɗe baki. Shine sunna ta shida za a iya ambata, ko kuma ta haɗe cikin waccan sunna ta farko: buɗe baki, gaggauta buɗe baki, sannan yin shi da dabino ko ɗanyen abu ko kuma ruwa, sannan yin addu'a lokacin buɗe bakin in za a yi buɗe bakin. To Allah ta'ala ya sa mu dace. Allahumma amin. Sai sanarwoyi. Akwai sanarwa ta rasuwan wani ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu, Malam Sa'id Alhassan Jingir. Allah ta'ala ya gafarta masa. Akwai sanarwar rasuwan Prof Musa Karkarku na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua, Islamic Studies Department. Shi ma jiya aka yi janaza shi. Allah ta'ala ya ji kanshi ya gafarta mashi. Dukkan wanda suka gabace mu, Allah ka ji kansu ka gafarta musu. Allah ka karɓi bakuncin su, Allah ka sa aljanna makoma. Sannan kuma ga wani ɗan uwa shi ma yana roƙon addu'a, ya yi jarabawa, ina jiran sakamako. Allah ya sa ya ga alkhairi, Allah ya sa ya ji alkhairi, Allah ya sa mu ga alkhairi mu ji alkhairi. Sannan wannan shi tambaya yake, mahaifansa guda biyu Allah ya musu rasuwa, kuma ya yi mafarkinsu, mahaifin shi da mahaifiyar shi, ya yi mafarkin hannuwansu a haɗe, kamar sun haɗa hannu a tare. Ba sani ba ko musafaha ce ko yaya yanayin haɗa hannun. To da yadda hali ya yi dai, idan mutum ya yi mafarkin mamaci, ya kamata ya tsaya da kyau ya kalli mafarkin. Yana da kyau a yi nazarin mafarkin sosai, kuma a kada a mance wani abu daga cikin yanayin da aka ga mamacin. So da yawa mamata sukan samu dama, saƙonni ne suke aikowa ga 'ya'yansu ko matansu ko iyayensu ko 'yan uwansu ko abokanansu na roƙon ko buƙatar addu'o'in al'umma. Wani lokaci ko bashi wanda aka biyo su suka tafi da shi, suke ta fafutuka su samu wata 'yar kafa za su iya faɗa cewa ana bin su bashin, da Allah a duba musu. Musamman sadda mutum ya ga mamacin shi yana roƙon shi wani abu na kuɗi, ko yana roƙon shi wani abu na abinci ko abin sha, alhali ya rasu. Sannan yakan zo kai tsaye idan mutum ya ga mamacin shi na neman wani taimako wajen shi ko agaji kowane iri, ya gan shi ƙila a rafi ya ɗibi ruwa, ce taimaka mani in aza, ko tura mani mota, ko sammani turare, ko ba ni wani abu na wata buƙata da zai gabatar. To duka alamomi ne na yana buƙatar lallai a yi masa addu'a, kuma a tsananta yin addu'a, Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Sannan kuma in ɗa ne ya ga irin wannan, ko mata ce ta ga irin wannan, ko uba ne, ya kamata ya ƙara bincika basussukan wanda ya mafarkin a kan shi, musamman in yana cikin wato magada guda huɗu, ko kuma yana cikin asibai. Abin da nake nufi, idan masu gado daga cikin maza, Gado daga cikin maza mutum 10 ne, in ka buɗa su za su ba da mutum 15. Masu gado daga cikin mata mutum bakwai ne, in ka buɗa su za su ba da mutum 10. Kenan magada sarai-sarai mutane 25. Amma 25 ɗin nan, mamaci ya mutu duka ya bar su gaba ɗaya, duka ya bar mutum 25 cikin magadansa, to gaba ɗaya mutane huɗu sun tura sauran duka, duka sun ture su. Wato uba da aka samu raye da uwa, ɗa da aka samu wato namiji da mace, sannan mata aure wadda aka bari ko miji a makwafinta in mace ce. Wa'annan sun ture kowa in akwai su, sun ture saura a matsayinsu su ne immediate magada da suka iya kaɓe kowa, su yi musu wato isqatu hajabin, su yi musu abin nan ko hajabin isqatin, su yi hajabin su kuma gadon ya saraya gaba ɗaya. To wa'annan in ba su ba kuma asibai, in kana matsayin asibin mutum kai mafarki, to tana yiwuwa wani abu ne na saƙon biyan bashi ko saƙon mai da wata ajiya ko saƙon wani agaji. Asiban nan su kau a uba ne ko da uban uba wa in ala, kaka kenan ko uba da uban uba wa in ala, kaga ɗaya kenan. Sai ɗa da ɗan ɗa wa in safala ko yayi ƙasa, kaga biyu kenan. Sai ɗan uwa shaƙiƙi, shi ma asibi ne. Haka wato ɗan ɗan uwa shaƙiƙi haka wa in safala. Sai ɗan uwa li abbi, shi ma asibi ne, da ɗan ɗan uwa li abbi, shi ma wa in safala. Daga nan sai ammi shaƙiƙi da ɗan ammi shaƙiƙi da ammi li abbi da ɗan ammi li abbi, sai maulan ni'ima. Wannan su ma in suka yi mafarkin wani mutum yana neman agajin su bayan ya mutu, to tana yiwa bashi ne, tana yiwa kuma wani agaji ne. Shi dai mafarki abu ne wanda ba a wasa da shi, musamman daga matacce wanda ke matse. Kamar wani mutum ne ya shiga ƙarangama, ya tafi ya wuce ta ka aka matse wuyan shi, yana matse, ina da tsaye, yana kiran sunan wani, yana son agaji ko taimako. Wani nan yana jin shi a yanayin da yake ciki, ya ce ai sai na gama cin abinci. Ya gama cin abinci, ya ce kai sai na yi wanka. Ni wanka, ya ce sai na sa kaya, bari je in yi sallah in dawo in ji me kake so ka ce. Kaga akwai ukuba. To kamata a ce a bashi taimakon gaggawa. Ma'aiki mai tsira da aminci Allah subhanahu gare shi ya kula da mafarki ƙwarai. Annabi ya damu da mafarki ƙwarai, har ma ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa duk yayi sallah da asuba zai juyo ya ce masahabbai, wane ne ba shi da lafiya, mun tashi daga nan mu je mu duba shi, waye mutu mu je a yi janaza. In babu ko ɗaya, ce to wane ne yayi mafarki in masa fasarar mafarkin, waye ga wani abu a mafarki ya gaya mana in fasara masa. Saboda mafarki na da muhimmanci ƙwarar gaske, yana tafiyar da sha'anin rayuwar mu ƙwarai. Akwai abubuwa da Allah yake ba mu labari a saƙonni na mafarki. Kuma 'yan lahira su ma suna amfani da mafarki ta hanyar waɗansu dalilai da Allah ta'ala ya hore, wanda ake samun saƙonninsu. Musamman an ce Suratul Mulk tana da ruwa a cikin irin wannan, da waɗansu mala'iku masu alaƙa da Alƙur'ani da mahaddatan shi Alƙur'anin, da waɗansu mala'iku masu alaƙa da hidiman musulmi masu kyautatawa, kamar yadda ya tabbata a kisan Sabit bin Qais, shi daga lahira ma yayi wasiya, har Sayyidina Abubakar na cewa ba mu karɓar wasiya kowa daga lahira in ba cancantaccen mutum ba. Kuma cikin cancantattu akwai Sabit bin Qais. Mun ji irin abin da manzo Allah ya faɗa game da shi, da haka muka amsa masa wannan, aka zarta masa da wasiyoyin da yi daga lahira saboda yadda abin ya taho. To abu ne mai kyau ƙwarai, shi ma mai mafarkin ya ƙara tantance abin ƙwaran gaske, kuma ya ƙara bincike hudodin mahaifan shi sosai, ya ga menene aka gaza zuwa gare shi, me ya kamata a yi. Allah ya ji kansu ya gafarta masu kuma, amin ya rabbal alamin. Allah ya ji kan mahaifan mu gaba ɗaya, Allah shi mana gafara. To malam, mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق، وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Na'am, kamin mu fara tafsiri, maimaitin salam abin nan sanarwar da muka yi jiya ta Ata'awun TV. Akwai a buƙatar ila ƙara maimaitawa cewa wannan karatun da muke yanzu, in Allah ya yarda an jima ƙarfe 10:30 za a nuna shi zuwa ƙarfe 11:30, awa guda. Sannan sai da asubahi lokacin suhur, shi ma ƙarfe 4:30 zuwa 5:30, ina jin haka ne. Sannan kuma sai 10 safe na ranar gobe zuwa 11, sai kuma ƙarfe 5 na yammacin gobe shi ma zuwa 6, insha Allah ta'ala. Na'am, na'am, na Afirka TV yaushe suke? 11:30 na safe. Yaushe suke maimaita? To, na Afirka TV 11:30 na safe ne. Da yake abin ƙila galibi in an sa shi da rana, ƙila maimacin cikin dare ne. Insha Allah a bincika mana aji. Masha Allah. Na'am, ba maimaici ko? To, to, za kama al'umuru kenan. Masha Allah. To, Allah ya sa mu dace. To, muna nan farkon suratul Mumtahana. Allah maɗaukin sarki ya yi kira, wato irin kira na lutufi, kira na so, kira na ƙauna. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwakum, ku daina riƙon maƙiyana kuma maƙiyanku auliya a matsayin masoya, ku daina yin haka. Ai alkufaru su ne kafirai, wato ku daina riƙon su maƙiya, musamman idan sun nuna maku ƙiyayya, in sun nuna maku ƙiyayya. Wato tulquna ilaihim bil mawaddati, kuna jefa musu soyayya, wato kuna sawa bainakum wa bainahum ba'da an azharu lakumul adawata li imanikum bi, ay la yaliqu bikum dhalika, mithlu ma ruwiya an nabi sallallahu alaihi wasallam qasada gazawa ahli Makka fa asarrahu ila ashabihi, wa ruwiya bi Hunayn Ya ce wato bai kamata ba kuna nuna masu soyayya bayan sun bayyana muku ƙiyayya, sun bayyana muku adawa, sun bayyana muku cewa ba sa son ku. Haka nan bai cancance ku ba, bai kamata ba, bai yi daidai ba. Kwatankwacin abin da aka ruwaito cewa manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi, wato ya yi nihin zai yaƙi mutanen Makka, sai ya asirta wannan magana ga sahabban shi. An ce a Hunain ne. Fakataba Hatibu ibn Abi Balta'ata ilaihim kitaban, sai wato Hatibu ibn Abi Balta'a sai ya rubuta wasiƙa bizalika, da labarin cewa annabi ganin zai zo ya yaƙe ku. Lima lahu indahum min al-auladi wal ahli al-mushrikin, wato saboda abin da ke gare shi na 'ya'ya a can da dukiya da kuma waɗansu 'yan uwa mushrikai. Wa huwa halifun li Quraish, kuma shi akwai wata yarjejeniya ta aminci tsakaninsu da Qurayshawa. Wannan halifanci kowane mutum da kowace kabila suna da wannan halif, a ce ai wane abin nan halifu kabilatu kaza wa kaza, ana irin wannan, suna da wannan al'ada. Wato wata kabila ta ce to kabila wance muna da amana da ke, muna da aminci da ke, idan wani abu ya same ki na gazawa za mu riƙa miki, in an yaƙe ki mu riƙa maki, in kin rasa mu baki, da sauran irin wannan amincin. To sai ya zamo sai ana kuma yin wato wannan da mutum ɗaya da kabila da kabila da kabila, da kuma mutum ɗaya da mutum ɗaya, wato su ƙulla irin wannan amincin. Balma addini ne abota, abota addini ce. Manzon Allah mai tsira da aminci Allah subhanahu gare shi ya ce bayan imani, wato bayan musulunci, Allah bai mutum wata baiwa ba wa za a ce baiwa ce irin a ce ya bashi haƙuri, kuma ya bashi aboki na ƙwarai. Aboki na ƙwarai wato baiwa ce sosai. Kuma sannan musulunci ya yi umarni da riƙon abota. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa la tusahib illa mu'mina wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Kar kai abota da mutum sai mumini, kada kuma wanda ka gayyato ya ci abinci gidanka in ba mai tsoron Allah ba. A ga wannan ya tabbatar da cewa abin nan abokantaka abu ne mai kyau. Alƙur'ani ya ambace shi a cewa annabi sallallahu alaihi wasallam abokin shi Abubakar, ko idh yaqulu li sahibihi, ko wannan kalmar sahibihi ta fito da abota, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana da aboki. Sannan kuma dukkan sahabbai ana ce musu ashabun nabi, ko sallallahu alaihi wasallam, ana faɗa cewa ai abokai ne na manzon Allah. To abokantaka abu ne mai kyau, amma ar-rajulu ala dini khalilihi, ana auna mutum akan addinin abokin shi. Falyanzur ahadukum ila man yukhalil, wa sai ɗayan ku ya duba da wa zai abota. Aboki na ƙwarai, to abin yana da daɗi ƙwarai, ni'ima ce Allah ya baka aboki na ƙwarai, sadda ka shiga cikin wani hali ya zo ya tsaya maka a ciki, ya zo ya tsaya maka a ciki, ya baka shawara ta ƙwarai da makamantan wannan. To shi Haɗibu yana da wannan wato abokantaka da Ƙuraishawa a ta wani ɓangare, wato wani ɓangare na wata ƙabilar Ƙuraishawa. Fara da an ya hafaza bi zalika ahlahu fi Quraish ma imanihi annahum kuffar la yaghlibuna Allah wa rasulahu. Fastaradda an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-kitaba mimman arsalahu ma'ahu bi ilami Allah Tabaraka wa ta'ala lahu bidhalika. To sai ya rubuta masa wasiƙa yana gaya masa abin da zai faru, amma tare da imanin shi cewa wato su kafirai ne, sannan kuma ba su iya rinjaya Allah, ba su iya rinjayen manzo. Sa'in nan kuma wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu labari akan wannan aike da Haɗibu yayi, wato Allah ya gaya masa. Sai annabi ya nemi aje a dawo da wannan takardar daga wacce aka aika da shi, shi ma Allah ya sanar da shi haka. Wa qabila uzra Hatibin Kuma manzo Allah ya karɓi hamzarin, ya karɓi uzurin Hatib. Fa mana Allahu almu'minin an amalin مثل هذه المواصلة بالمودة بين الفريقين، وبين سبب المنع أو بين سبب المنع بقوله تعالى: وقد كفروا بما جاءكم من الحق. Sai Allah ya hana, ya ce kada ku ƙara yin haka, na hana wato yin irin wannan muwasala da za ku bayyana musu wani abu da zai iya tona asirin musulmi da musulunci, na hana. Menene dalilin haka? Ya ce wa qad kafaru, lallai haƙiƙa sun kafirce, bima ja'akum, da abin da ya zo muku, min alhaƙi, na gaskiya, na daga musulunci, ai wato dinin Islam, sun kafirce ma addinin musulunci, wal Qur'an, sun kafirce ma alqur'ani. Yukhrijuna rasula wa iyyakum, sun ma fitar da manzo da ku kanku, su suka koro ku daga Makka, suka raba ku da garinku, min diyarikum, da gidajenku, bi tadyiqihim alaikum, saboda kuntatawar da suke yi gare ku, an tu'minu billahi rabbikum, wato dan kawai kun yi imani da Allah, ay li ajali an amantum, saboda kun yi imani. Waja'alahu mudari'an, sai ya sa shi wato bi sababi an tu'minu, an tu'minu, sai ya sa shi da mudari'i, li bayani annahu sifatu lil kuffari mustamirra binisbati ila al muslimina haythu wajadu lidhalika sabila. Don wannan ɗabi'a ce da hali ga kafirai su ƙuntata wa musulmi, su cutar da su inda sun samu dama. Da haka ya sa shi mudari'i, wato cewa wato ai su cutar wasu mai ɗorewa ce ga musulmi. In ka ga ba su yi haka ba, sai ba su samu dama ba, sai ba su samu dama ba. Ya ce an tu'minu billahi rabbikum, na'atu lillahi, wato da ya ce an tu'minu abin nan billahi, sai ce rabbikum, wato nan rabbu din na'atu ne, ai allazi yastahiqu an tu'minu bihi likaunihi rabbukum wa khaliqukum, wato saboda kasancewar shi mahalicinku, maƙirƙirinku, madaukin nauyinku, to ai ya cancanci ku imani da shi, saboda imanin da kuka yi da shi bisa cancanta suka mai da abin ya zama haka. To sai ce ku daina yin haka, ku daina yin imanin in kuntum kharajtum jihadan, in dai kun fito yin jihadi, fi sabili, saboda ni ne, in ji Allah, wa ibtigha'i mardati, da kuma neman yadda ta, wato ku daina yin haka. Wa jawabu shart dalla alaihi ma qablahu, ai fala tattakhiduhum awliya. Da ya ce in kuntum kharajtum, ai in din wannan harfu sharɗin ne, jawabu shart shine dalla alaihi ma qablahu, abin da ke gabanin wannan ya riga ya nuni zuwa ga jawabu shart. Me ya jawabu shart? Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum. Wannan karku wato karku riƙi maƙiyana maƙiyanku su zamo wato masoya. In dai kun fito jihadi saboda ni ne, kuma kuna neman yarda ta ne, to kar ku yi haka. Yana nihin wato dalla alaihi ma qablahu, ay fala tattakhizuhum awliya, kar ku riƙe su masoya. Tusirruna ilaihim bil mawaddati, kuna wato asirta musu soyayya. Wa ana a'lamu bima akhfaytum, kuma ni na san abin da kuka ɓoye, wa ma a'lantum, da abin da kuka bayyana shi. Wato nan Allah subhanahu wata'ala yana ba mu bayanin ƙarfin ikon shi da ƙarfin mulkin shi da kuma ikwatuwa da yake da shi akan bayi, bisa ikon shi cewa wa asirru qawlakum aw jahru bihi innahu alimun bi dhati sudur. Yace wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum, ni ne mafi sani akan ku bisa abin da kuka ɓoye na wani abin da ba kwa so a sani, wa ma a'lantum, da abin da ma kuka bayyana shi. Wannan Allah madaukakin sarki ya faɗi haka Daga cikin abubuwa na baya, wato wanda suka jahilci Allah suke wato musuntawa ko suke mamaki a ce ai wani ƙuduri na can cikin zuciya mutum na da shi a ɓoye, Allah ce ya san wannan abin. To kaga yanzu mutanen yanzu ba su da wannan jahalar, ba mahaliccinmu ba ɗungurungun, wato wani ɗan adam irinmu ya yi na'urori wanda suke fiddo da abubuwa wanda suka shafi mutum wanda bai faɗa ba. A kawo mutum asibiti baya iya magana, baya iya faɗa komai game da sha'anin abin da ya dame shi na rashin lafiya, amma a zo da ajihiza, kayan awo, a auna wannan, a auna wannan, a bincika, a ce kaza yake damunsa, ba shi da lafiya kaza ne. A faɗi wasu abubuwa masu zurfi masu yawa wanda shi ya kamata ya bayanin su, bai faɗa ba, amma a bincika masa. Wani kafiri da ma'aiki ya karanta ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ya ce ba wani mutum da zai faɗi wata magana face raqib da atid suna rubutawa. Sai ya ce kai, ai rubutu ba abu ne mai sauƙi, musamman irin rubutun sa wancan lokaci. Zai ce ai ina rubutu, ya ce yanzu idan na ce har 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 na ta yi duk sun rubuta. Wai shi yana ganin kaman ba abu ne mai sauƙi da za a ce wancan na yi, wancan na yi, kuma shi gashi ya yi da sauri, duk sun ɗauka sun rubuta. To yanzu ko gashi nan, wato in aka sa recording abu, duk abin da za ka yi ka yi ka gama ɗin ina nan recorded, an ɗauka. To kuma ma ya fi cancanta akan rubutun, tunda harshenka ne, zantukanka ne, lafuzanka ne, ga sunan. Ba mu da wannan abin nan. Ma'aiki mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya karanta wata aya, inna shajaratar zaqum ta'amul athim kalmuhul yaghli fil butun kagalil hamim. Ina yake can da ce innaha shajaratun takhruju fi asl jahim taluha ka annahu ru'usu shayatin. Ya ce ai wato itaciya ce take fitowa daga asalin tsakar wuta, tana yin ‘ya'ya kamar kawunan shaidanu. Sai Abu Jahal yake cewa to kaji ko a faɗi magana a warware. An ce wutan tsanani ke gare ta, ta fi ta duniya ci, ta fi ta zafi, kuma yanzu ana gaya mana cewa ice zai bulo a cikinta har icen ya yi ‘ya'ya. Sai ya zama mashi wani abin mamaki, wani abin musu, shi a nashi tsari. Amma mu mutane yanzu ai kaga ba mu da wannan jahilcin, tunda yanzu Allah ya halicci wani abu da zaka zo neman gangara, mai gangara a ba da gangara ya ce ai ba wuta. Me a alaƙa gangara da wuta? Ai da wutan ne ake gangara. Ko kuwa akwai wuta amma ba ta da ƙarfi, sai wutar ta yi ƙarfi, an gala, an gala, an gala, an gasa, an gasa firij ɗin, sannan sai ya ba da gangarar. A fitar da sanyi daga wuta. Yau a irin ayyuka na Allah subhanahu wata'ala, ko da irin system na MTN ɗin nan da Glo da sauran communication companies ɗin nan, ya ishe mu alama, ya ishe mu aya. Yanzu na a ce kowane mu na da layin MTN a nan, mu ɗauka lokaci guda, kowa ya ɗauki wayar tashi ya buga, yana sai ya magana da wani. Ba magana ta wani ba ta shiga cikin wani, kowa zai ta magana da wanda yake so a nan. Yau mu gaba ɗaya yanzu mu fara, ko mu rubuta takardar yadda muka yi typing ɗin, wato mun rubuta shi ƙwara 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 a typing ɗin. Yanzu nan mu ɗauki takardu gaba ɗaya, mu nan kaman ko mu 1000 ne ko mu 2000, mu harba wannan takardun a iska. Yanzu rubutun zai tafi can ya haɗe yadda ka aika shi, ko abin nan full stop ko comma ko exclamation mark ko question mark ba zai canja maka ba.
Yadda ka tura su haka za su tafi a rubutu. In tura wancan ya tura, kowa ya tura, zai tafi yadda muka tura shi. Wannan fa aikin Adam, aikin Adam da aikin mahaliccin ka fa shi ya fi cancanta akan irin wannan wato a gudanarwa. Don haka wato shi mahalicci ya san komai game da bayan shi, kuma babu abin da ke fake masa game da bayan shi. Ya san kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur, ha'inci irin na ido, wato mutum ma ya dubi wani ba ya duban girmamawa ba. Allah ya san abin da wannan yake nufi, kuma abu ne wanda zai rikodin nashi, kuma ya san abin da kiraza suka ɓoye na akasin abin da suke bayyanawa. Don haka Allah na ba mu tsoro, yana mana raramka cewa wato ko kaɗan aka samu a cikin zukatanmu akwai ƙaunar wanda ba musulmai ba, wanda ba sa ƙaunar mu, to wannan abin zai cutar da imanin. Kuma ya san haka, kuma zai hukunci da haka, kuma ya yi hani. Kamar yadda na faɗa jiya, ina cewa a son da aka ce ba kowane irin so aka hana ba. Ahlul kitabi su ne Yahudawa da Kiristoci. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu da musulmai. Akwai abubuwa da yawa da suka shiga tsakani na aminci tun cikin kwanukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi aminci da Yahudawa na Banu Quraiza, ya ƙulla amana da Yahudawan Banu Qainuqa, ya ƙulla amana da Yahudawan Banu Nadir. Kuma har wannan amana ta kai ga wani matsayi na idan musulmi za su yi yaƙi, su ɗauko makaman su zo su shiga cikin musulmi a yaƙin, a yaƙi abokan gaba. Su ma in wani yaƙi ya kama su, in ba da waɗansu musulmi ba ne ba wanda yake wato akwai wata alaƙa tsakaninsu. Ya ce abin nan, ya aya take can cikin Suratul Anfal, can ƙarshe ya cewa illa ala qaumin bainakum wa bainahum. Farkon ayan nake so samu, farkon ayan. Arama a taimaka. Eh, to Allah ya sauka. Farkon ayan aka samu, farkon ayan ƙarshen zai zo. In gawa yi magana ka ce wallazina amanu, yawwa na samo ta. Wallazina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min wilayatihim min shay'in hatta yuhajiru wa in istansarukum fi dini fa alaykum an-nasru illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq. Wannan ayan nake so in kawo. To wanda suka yi imani ba su yi hijira ba, to kawai ba ruwanku da su. Za ku yi musu taimako irin na addu'a, taimako irin na abin da ya sauƙaƙa, sai dai wato kada su nemi taimakon akan waɗansu mutane wanda ku tsakaninku da su akwai wani alkawari na taimakekeniya. Idan akwai alkawari tsakaninku da su na taimakekeniya, to ba za ku taimaki ‘yan uwanku musulmin ba akan wancan wanda ba musulmin ba, wanda ke akwai alkawari tsakaninku da su. Kar ku yi haka. Kar musulunci da adalci. Wannan fa ‘yan uwanku ne musulmai suka nemi taimakon ku ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, amma tsakaninku da su akwai wani alƙawari. To wannan mutanen mu ba za mu taɓa su ba. Muna da alƙawari tsakaninmu da su cewa babu yaƙi, za su taimake mu in an yaƙe mu, za mu taimake su in an yaƙe su. Don haka ba za mu shiga ba, sai dai wani abu wanda yake ya shafi in sulhu ne mu yi muku tsakani da sauransu, za mu bi ta hanya technical way mu daidaita abubuwan tsakanin. Amma kamar ƴan uwantaka cikakka ya zama za mu yi muku komai, to hatta yuhajiru, har sai sun yi hijira sun dawo wato abin nan garin musulunci. Ina To Allah madaukakin sarki ya ce, wato tusirruna ilaihim bil mawaddati, wato kuna asirta musu soyayya, wa ana alam bima akhfaytum, ni ƙauna san abin da kuka ɓoye, wa ma alantum, da abin da kuka bayyana shi, wa man yaf'alhu minkum, wanda duk ke aikata haka daga cikin ku, ai al israr bil mawaddati, ya doge ya ci gaba da kuma wato asirta musu soyayyan nan, wato bi kashfi akhbaril muslimin, ta hanyar tona asirin labarun musulmi zuwa gare su, a ilaihim, zuwa gare su, au ko kuma bi ayi amalin yusa'iduhum diddal muslimina, da duk wani aiki zai iya taimakon su wanda zai zamo akasi ne ga musulmi in hakan ta samu. Faqad dalla sawa as-sabil, wanda duk ke kan irin wannan ya ɓace tafarki na daidai, ai akhda dariqal huda, ya kauce ma hanyar shari'a. Wa sawa fil asli al wast, wato abin da ke sawa ga asali shine tsaka-tsaki, da yake cewa wato khairul umuri awsatuha, ko ai al sawa shine wato awsat, tsaka-tsakin abu, wato abu mafi alkhairi a ce tsaka-tsakin shi, komai a ce tsaka-tsakin shi shine alkhairi. Akwai fiqhu a cikin haka, ko a makaranta, wato kada ka yadda kana yin na ɗaya, kuma kada ka yadda ka yi na baya na zero duka. Tsaya tsaka dai, B, C, waccan A ɗin nan inda za a faɗe ta a ce ai wane shi ai four pointer ne, ai kaza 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 kaza. To wannan khairiyar bai same ta ba. Ba a san irin wannan khairiyar, komai ya zamo kai ga kanan ka zaƙe kai da gaba duka, ko ga ka can ka dangale kai ne baya duka. Kar ka zama haka, zama dai tsakiya tsakiya, tsaka tsaka, kaman ka taɓo can baya, ai kaman ka taɓo can gaba, ka tafi ka tafi ka daidaita kanka da yan gaban, amma kar ka isa wajen su. Ka dawo nan kuma kaman za ka taɓo baya, ka taho ka taho kaman, amma kar ka isa wajen su. To wannan shine abin da yake al'ausat. In ka tambaye ni meye illar irin wannan, sai in ce maka daga cikin illolin wannan, shi ga wanda aka saba irin wannan, ‘yan kaɗan ne suke samun irin wannan, ba ga suna jijji da kai ba. Jijji da kai sai ga sai wanda Allah ya taimaka, sai ta busa kai, in ka ɗan matso shi ya ga cewa ai so kake ka koya maka, ko sai ta fusa kai, ai ta fama da shi. Wanda inda suka zaga ana fama da su, in ma shugabancin suka samu suka zama abin za ga duk sai ai ta, sai su ga sun fi kowa hankali, sun fi kowa lura, sun fi kowa wayo. In ba dace ba sai ga sun darje. Ta wannan siga kenan. Ta wata siga kuma baki yayi ina kama irin wayannan. Maza Allah cewa al'ainu haqqun, law kana shay'an sabiqul qadar la sabaqathu al'ain. Kan nan baka gaskiya ne, da akwai abin da ke rigan kaddara ga dan adam, da sai kaga kandun baka ya riga. To mutum ya zama ana tattauna shi, ana tattauna shi, sai ga kawai wani da dafin bakin shi ya wurgo shi. Ga dai ku samu za ku tauna can, ni ina can tsakiya ba a gano ne ba. Samu can ku je ku yi ta magana kan shi, ai ta labari ne. Aka samu wani mai mugun baki ya taɓo shi, sai ga ya rikito shi nan da nan, sai ga wani abu ya shiga. Da sauran abubuwan da ka iya ambatawa. To ita wasaɗiyyar nan ita ce musulunci. Wasaɗiyyar ita ce musulunci. Wato manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi ya ambaci al'umma cewa ita ce wato al'umma wacce take mai wasatiyya, wato mai tsakatsaki. Ita ba ta taɓo abin da Yahudawa suke kai ba na wulaƙanta addini da wulaƙanta annabawa da yi ma Allah subhanahu wa ta'ala wato izgili da ɗabi'u marasa kyawu irin na girman kai da zalunci da wuce gona da iri. Musulmi ba can suke ba, kuma ba sa nan wajen Kiristoci wajen wato Tasahuli da addini, da sakaki da addini, da ƙin riƙa riƙo da addini, da jahilta addinin, da kuma guluwi a cikin wato annabawa da mutane masu tsarki. Saboda so da ƙauna a ce Annabi Isa Allah ne, saboda girmamawa a ce Maryama ita ma Allah ce. An yi haka, an yi haka, girmamawa ce ta kai makura, sai idan za a je ta a ce Allah ma uku ne, Allah Allah ne, Isa Allah ne, Maryama ma Allah ce. Musulmi ba su can, ba su can, ba su nan, suna tsakiya. Kuma ko a haka in ka zo cikin musulman, in ka ɗauki wanda suke tsaka tsakin musulmai, wato Ahlus Sunna wal Jama'a, za ka same su wato ba sa guluwi, ba sa tasahuli, ba su wuce gona da iri cikin abubuwa na addini, kuma ba sa zama 'yan lakwalako wajen wasa da addini. Tsaka suke, tsaka tsaki za ka same su. To Allah ya samu dace. Allahumma amin. Malam ya ce wa in yathqafukum, ko da kuke ta ganin cewa ƴan uwanku ne, ƴan uwanku ne, ko kuna da alaka da su, wato in yazharu bikum, wato idan suka samu rinjaye akan ku, yau aka ce sun burbishe ku, yakunu lakum a'da, wato za su zame gare ku maƙiya. Yazharu adawata lakum, za su zo su bayyana muku ƙiyayya, wa yabsutu ilaykum aydiyahum, kuma za su shimfiɗa hannuwansu bil qatl wa darb, su shimfiɗa hannuwanku su ta kashe ku, suna dukan ku, suna takaita ku, wa alsinatahum bisu, kuma su shimfiɗa harsunansu gare ku da mugun abu, wato su shimfiɗa harshen su su yi ta cutar da ku. Yace bisabbi wa shatam, su zage ku, su yi muku yarhi da ƙazafi da ƙage da cin mutunci. In kun lura yadda sha'anin media yake da tasiri na magana an ce, an ce, an ce, an ce, an ce, sai ya zama al'ummar musulmi a duniya cikin shekarun nan suna cutuwa matuƙa. Bayan cutuwar da suke kuma da ke masu midiyar su ne mutanen yamma, kuma sun bayyana ƙiyayya su sosai ga musuluncin, sai suka sama musulmi sunaye iri-iri, ‘yan ta'adda. Wannan kalmar ɗan ta'adda, wato har gobe har jibi in an ambaci ɗan ta'adda, wato sai ka ga kawai musulmi ake nihi. Musulmi ma sai a ce fanatic, wato kaman masu, sai a ce masu tsananin kishin addini. Eh, masu kishi, za ka yi an ce ai abin nan masu musulmi masu tsananin kishin addini. Shi kuma tsananin kishin addini abu ne mai kyau, mutum ya zama yana kishin addinin shi. To sai aka ɗauki wannan sunan sai aka sa to masu tsananin kishin addini su ne 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda na kuma duk inda ka je su ana magana kansu, wato wani abu ne ake amfani da su ana masu waje-waje ina gabas, ba su gane ba. Wasu daga cikin wanda aka jarabta da irin wannan mugun abu na lokacin da suka zo nan yawonsu ko abin nan ziyarar suna Iqamatul Hujja, muna magana da shugabansu cewa wannan abin ya kamata ka duba shi, kuma ka dubi dangantakar ka da su wane, ka duba dangantakar ka da su wane. Ina lissafa masa waɗansu mutane wanda yake kafirai ne ta kowace irin hanya, kuma ya san na san alaƙar shi da su, ya san na san irin taimakon da suke bashi gwargwadon hali, saboda shi da kanshi yana gaya min waɗansu abubuwa. Akwai sanda suka samu wani gagarumin taimako, wata gagarumar sa'a, an ɗauki waɗansu makamai na zaɓe. Trailolin da aka ɗauka za su kai makamai wato zone na gabas gaba ɗaya, zone ɗin gabas gaba ɗaya. Sai wanda daga cikin mutanen su ya ba su labari cewa ran kaza ga watan kaza za a tashi trailer biyu na makamai daga wuri kaza zuwa yankin gabas. Suka zo suka shirya, suka datse hanya, suka karɓe wannan Makaman suka kwashe su, suka shiga da su cikin jeji. Ka ji wani iko na Allah da irin sakaki abu, a ce makamai na soja, na 'yan sanda, na me, amma sai suka zo suka datse hanya, suka yi sauri, suka zo da mota mai katse hanya, suka nuna bayan sun harbe hanan, sun harbe tayoyin motocin nan, sojin da ke ciki sun harbe, 'yan sauran da ke ciki an sauke an kashe. Suka share hanya haka ta gefe, suka datse can, suka datse can, kamar nan an yi haɗari. Suka kwashe makamai cikin wuni ɗaya da kwana ɗaya, amma ba a shirya jirgin yaƙi ya kai musu yaƙi ba. Suka kwashe suka shiga da su jeji. Daga nan sai suka fara hura hanci cewa su fa yanzu wuyansu ya isa yanka, a fito a yaƙi. Suna da tanajinsu. Samun wannan dacen da suka yi, sai na samu bayanin daga shugabansu kan wannan abu. Mun samu sa'a, muna da kaza, muna da kaza, za mu fito na fito da ƙasa. Ashe ƙasa ma tana sane, ko za a kwarmata mata, ashe ta sani. Ita ma akwai abin da ake gaya mata daga can wani wuri, ta dan kyala mutanen nan, akwai dan shiri da ake a kansu. Suka zo suka zama abin da suka zama. Sannan kuma sai a ɗauke su gaba ɗaya, sai a yi musu mugun suna da sauran musulmi gaba ɗaya. Su suke tsara musu muguntar, suke ba su kayan muguntar, suke sa su muguntar, amma su ce ai haka musulmi suke, masu tsatsauran ra'ayi. Da haka musulmi gaba ɗaya mai riko da addini ɗan ta'adda ne, wanda ba haka sha'anin yake ba, ba haka sha'anin yake ba. Muguntar su ce da ƙiyayya su ga musulmi da musulunci suke samun sunaye iri-iri. To ya ce in har ma da za su samu sa'a a kanku, to kau za su shimfiɗa hannuwansu na mugunta a kanku da harsunansu, su yi ta jifa ku da maganganu iri-iri. Suke da media sa maku suna, suna yabe ku, kaga har ga 'yan uwanku musulmai, har ga 'yan uwanku musulmai sai su yi maku irin wannan. Waddu ai tamannau, guri suke, lau takfuruna, da ku zama kafirai. Duk abin da ke aikin su shine su ga cewa kun kafirce. Duk abin da suke na makida, to so suke su ga cewa kun rabu da imani. Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum, kuma ba zai amfane ku ba dangantakar da ke akwai tsakaninku da su, da kuma dukiyoyi da 'ya'ya da ke akwai da kuke gani, wato qarabatukum, kusancin ku da su bai amfanin ku. Shine ai almushrikuna allazina li ajlihim asrartum almawadda, wannan mushrikai wanda ke da su ne kuka asarta wannan soyayya, bai da kuma tsakaninku, bai amfanin ku, wa bainahum, babu tsakaninku da su wato wani abu da yake mai amfani ne. Yawmal qiyamati, in alqiyama ta tsaya, yafsilu bainakum, Allah zai rabe a tsakaninku, zai rabe. Nan duniya ma akwai rabawa, tunda zahiri ko yanzu aka ce yau wani ɗan uwa namu musulmi, ko ɗa ko ƙani ko wani da muke da alaƙa da shi, a ce ya shiga ya koma kafiri, ya za ka ji a cikin zuciyarka? Za ka ji asara, za ka ji damuwa, kuma za ka ji wannan ɗin shi ya fita ranka ko? To wani daga cikinsu in ya dawo cikinmu kuma, su ma haka suke ji. Ai kaga an rabe, an rabe ko nan. To kuma alƙiyama ta tsaya, Allah zai rabe tsakaninku, wato ya kasance ‘yan wuta su tafi wuta, ‘yan aljanna su tafi aljanna a cikinku, ai muminai a cikinku su tafi aljanna, sannan kafirai daga cikinku su je wuta. Shine wa yawmal qiyamati yafsilu bainakum, wato Allah zai rabe a tsakaninku, wa bainahum, da tsakaninsu. Fatakununa fil janna, ko muminai ku kasance a cikin aljanna, wa hum fi jumlatil kuffar fin nar, sannan su kasance cikin jumlar kafirai su shiga wuta. Wallahu bima ta'maluna basir, sannan kuma Allah mai baku mai gani ne, yana da basira, yana da masaniya akan abin da kuke aikatawa, ko menene na batun zuci da abin da wato baki yake faɗa, da abin da gaɓai suke aikatawa, da abin da manuhohi suke gudana kan shi. Allah yana sare akan haka. Allah ya mana tawfiqi. Allahumma amin. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين يا رب العالمين.
Mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.